Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo. Karatu na 139 wanda ni marubucin littafin nake kamo. Waɗannan aljanun dabbobi ba su ƙara samun dama sun farka ba. Haɗuwar da suka yi da jikin Ahmad, suna jin cewa kamar wani tsauni ne ya zo ya dake su. Wasu daga cikinsu, musamman aljanar kurar da take ƙarshe, ta ɗan yi ƙoƙarin tashi sama domin dai ta samu ta shura ta gudu, amma duk iyakacin ƙoƙarinta bai haifar da komai ba sai shure-shure. A take a wajen Ahmad ya tayar da wuta, ba ma ya jin tsoron koma waye zai zo, ya soye su ya kuma fara afa a baki. Ba a kai asibahi ba lokacin da ya ƙarasa cinye waɗannan aljanun dabbobin. Za ka ji mutane suna cewa idan ka shiga daji farauta, to ko da ka kama dabba, kada ka sake ka yanka ta ka kuma cinye ta, ka soya ƙanshin namanta a daidai wajen da ka kama ta, musamman idan a tsakiyar daji ne. Dalilin da yasa suke faɗa hakan shine da ƙanshin jinin, da ƙanshin nama, da hasken wuta, da zafin wuta, dukkaninsu abubuwa ne wanda suke sake janyo wasu aljanun dabbobin. Saboda haka abu ne sananne idan kai farautarka a nan, to ya fi kyau ka ɗauki naman ka tafi can wani waje ka ɓuya, sai kai watandar da za ka yi. To amma dukkanin wannan ana magana ne akan ƙananun ma'abota izza, waɗanda suke manya tabbas ba sa amfani da wannan ƙa'ida. Kamar dai kowace ƙa'ida ana yin ta ne daidai da izzarka. Har Ahmad ya gama, babu wata aljanar dabba da ta isa ta harare shi ko da ku daga nesa ne, balantana ma ta yi tunanin kawo masa hari. Bayan ya gama, kawai system ɗin ya ba umarni. Maimakon a da da system ɗin za ka ji ya ce an samu sinadari uku, mafi yawa huɗu, sannan kuma idan ya tashi samar da maganin, maganukan da yake samarwa ba sa wuce biyu, mafi yawa magani uku, kuma za ka samu cewa magani guda ɗaya ne ya fi yawa a ciki. A wannan karan system ɗin sinadarai biyar ya ce an ji. Ahmad yana kyautata zaton ƙarin sinadarin nan guda ɗaya shine sinadarin da yake nema. Ba jimawa system ɗin ya bayyanar da maganinnika. Kamar yadda Ahmad ya tunani, ya samu sabon magani jajawur mai launin jini. Idan ka kalli maganin a ido, za ka ga ba shi da wani bambanci da wancan magani na ƙarin jini. To amma idan ka taɓa maganin, za ka tarar wannan maganin yana da laushi, kai ka ce taɓo ne wanda ya fara bushewa. Ahmad yana ji da za a ajiye wannan magani ya daɗe a rana, to da zai iya narkewa. Kuma dai menene ake ciki, Ahmad bai tsaya ɓata lokaci ba. Tashi ya sama kan iska domin ya koma cikin kogonsa. Duk da yake babu wani aljani da yake jin tsoro a cikin dajin nan, amma kuma bai san wani irin abu maganin ƙarin ƙarfin jinin zai zo da shi ba. Yana buƙatar ya koma masaukinsa ya ƙulle kansa kafin ya fara amfani da shi. Nan da nan ya bayyana ƙofar kogonsa ya shiga ya kuma kullo ƙofa. Kafin ma ya zauna ya fara afa maganinnika a cikin bakinsa. Yana ta jira zafin da yake tunani ya zo, to amma zafin bai zo ba. Daga bisani ya fara tunani ko system ɗin zai cicciɓe shi ya cilli da shi kamar yadda ya saba. To amma kuma abin mamaki, hakan ma bai zo ba. An ɗauki sama da minti 30 kafin jinin Ahmad ya fara juyawa da ƙarfi a cikin jikinsa. Zuciyarsa ta fara bugawa da ƙarfin gaske. Da fari Ahmad bai damu ba, kasancewar dai kowane ma'aboci izza za ka samu cewa akwai irin bugawa da zuciyarsa take yi sama da yadda zuciyoyin gama garin mutane suke yi. Mutumin da ya shiga matakin ƙasai za ka samu cewa bugawa zuciyarsa tana haura kaso 100 a kowane minti. Yawanci bugawa zuciyarsa daga kaso 100 ne zuwa 150 a minti ɗaya. Mutanen ku da suke matakin jemai suna da bugawa zuciya daga 151 zuwa 250.
Mutanen da suke matakin sammai buga zuciyarsu ya haura 250 kuma yana iya kaiwa 500 a kowane minti ɗaya. Mutanen da suka shiga deba ya danganta da ƙarfinsu. Akwai wanda suke iya kai bugawa zuciyarsu har zuwa bugawa sau 1000 a kowane minti ɗaya. Amma yawanci ire-iren wannan za ka samu tsiraru ne shahararru waɗanda ma ba a fiye ganin su ba a ban ƙasa. To amma dai kowane deba ko da gama gari ne za ka samu cewa bugawar zuciyarsa ya haura 500 a kowane minti ɗaya. Babban dalilin da ya sa hakan yake da amfani shine iyakacin bugawar zuciyarka, iyakacin yadda jinin zai kewaya a jikinka, iyakacin ƙarfin da za ka samu jikinka yana da shi. Wannan shine babban dalilin da ya sa za ka ga manyan ma'abota izza ko da ba su shiga fasahohi na martial art ba waɗanda suke ƙara ƙarfin jiki irin wanda yanzu Ahmad yake ciki, za ka samu cewa jikinsu ya fi na gama garin mutum ƙarfi. Za ka samu cewa a karan banza ma saurin da suke da shi, da tsallen da za su iya yi, da abincin da za su iya ci su kwana lafiya, duk ya fi na gama garin mutane. Ba komai ne ya sa haka ba saboda yadda zuciyarsu take bugawa. Bugawar zuciyar zai sa a narka abinci da sauri, zai kuma sa kowace tsoka ta jikinka da ƙashi ya zama yana da ƙarfi sama da na mutumin da ba shi da wannan bugawar zuciya. A daidai wannan lokaci jikin Ahmad ya daɗe da sabawa da bugawa 700 a kowane minti ɗaya tun daga lokacin da ya kawo wannan mataki na shekarun izza 25,000. Zarar ya yi amfani da miyurarsa, bugawa zuciyar yana yin sama ya kai har kusan 910. A daidai wannan lokaci zuciyarsa ta fara bugawa, gashi bai kaddamar da miyurar ba, izzarsa tana nan a matakin da take, amma kuma bugawa zuciyar ya fara ƙaruwa har ya kai 950. Ahmad yana jira bugawa zuciyar ya tsaya, to amma bai tsaya ba sai da ya kai 1000, ya ma haura ya kai bugawa sau 1037 a minti ɗaya. A daidai lokacin ne zuciyar ta tsaya cak, tana tsayawa ga baki ɗaya jinin jikinsa ya motsa daga kowane sashi na jikinsa ya kuma tafi ɓangaren ƙafarsa ta hagu. Dole ne jinin da aka tanada domin ya kewaya jikin Ahmad ko'ina idan ya taru a waje ɗaya ya yi wa wannan wajen rauni. A daidai wannan lokaci abin da ya faru kenan. A take jijiyoyin da suke cikin ƙafar suka kukumbura. Zafin da Ahmad ɗin yake jira sai yanzu ya zo. To amma ba zafin ba ne babban abin da ya fi ɗaga masa hankali, yanayin yadda ƙafar ta barɗin barɗin. Jijiyoyi ne kawai suke ta jujjuyawa kamar wasu ƙananan macizai a saman ƙafarsa. Abin babu kyan gani. Da a ce wani zai gani da zai tabbatar da cewa Ahmad fa wataƙila ma ya fara shiga al'amuran waɗancan mutane da aka sani suna sarrafa baƙar izza masu amfani da mummunan sihiri wanda babban sarki Arion ya hana. To amma Ahmad ya san ba hakan ba ne. Jijiyoyinsa ne kawai suke kumbura suna sa ƙafar tasa tana yin wannan yanayi. Saboda kasancewar ragowar sassan jikinsa a halin yanzu babu wani jini a tattare da su, kawai sai suka fara tsofewa suna yamushewa. Duk da ƙarfin fatarsa da ƙarfin tsokarsa da ƙashinsa, hakan bai hana ragowar ɓangarorin motsewa ba. Abin da Ahmad bai yi tunani ba shine zafin da yake ji a wannan ƙafa da take birɗin-birɗin bai ma kai zafin da ragowar sassan jikinsa suke bashi ba. Ahmad yana zaune bai yi ƙoƙarin tashi ba. Bayan lokaci sai ya fuskanci cewa iya yanayin yadda wannan ƙafa tasa take kumbura, iya yanayin yadda ɗaya ragowar ɓangaren jikin nasa yake yamushewa. An ɗauki kusan minti 40 a haka yana ta tunanin me zai yi ya tsayar da wannan kumburi, to amma a ƙarshe bai samo hanya ko da guda ɗaya ba. A daidai wannan lokaci sai kawai ƙafar ta tsaya da kumburi. Abin mamaki sai kumburin ya fara raguwa. To amma kuma saɓanin yadda Ahmad yake tunani, ragowar ɓangaren jikinsa bai fara dawowa daidai ba. Ba a ɗauki cikakken minti 5 ba Ahmad ya gane abin da yake faruwa.
Jinin da ya taru a ƙafarsa ƙonewa yake yi. Wannan ƙonewa da yake yi shi ne ya sa ƙafar tasa ta fara rage kumburi da take da shi, ba wai don saboda jinin yana komawa ragowar sassan jikinsa ba ne. Nan da nan Ahmad ya zare ido ya shiga tunani. Kafin ma daƙiƙa 3 ta wuce ya zura hannu a cikin jakar tsafinsa, ya damƙo waɗancan maganinnika na ƙarin ƙarfin jini ya kuma afa su a bakinsa. Yana haɗiye maganinnika ya ga raguwar da ƙafar tasa take yi ya ɗan dakata. Kuma abin da ya bashi mamaki shine ragowar sassan jikinsa da suke motsewa suna canza kamanni su ma sun ɗan yi haske. Har yanzu dai fata a yamushe take, tsoka ta riga ta tsotse, to amma kuma akwai ɗan canji. Tabbas hakan ya bashi ƙwarin gwiwa domin kuwa ƙara ɗebo wasu maganinnikan ya yi afa. Bayan ɗan lokaci sai ya fuskanci cewa wannan ƙafar da ta kumbura har yanzu jinin ciki bai daina ƙonewa ba. Sannan kuma maganin da yake amfani da shi, jinin da yake samowa baya komawa ƙafa, ragowar sassan jikinsa yake tafiya. A take murmushi ya zo kan fuskarsa, idan dai haka ne to tabbas yana da mafita. Kafin ka ce mai wannan maganin da bai yi tunanin zai masa amfani ba, yawansa ya fara raguwa a cikin jakar tsafinsa. An ɗauki sama da awa 15 ana abu ɗaya, kafin da a ƙarshe jinin da ya taru a wannan ƙafar gabaki ɗayansa ya ƙone, jijiyoyin da suka kumbura su koma daidai, ƙafar ta dawo kamar yadda take. A lokacin kuma tuni raguwar sassan jikinsa wanda suka tsofe su ma sun dawo daidai. Ahmad ya kalli saƙon da sistem ɗin yake nuna masa. Ya kai kaso 6 na ƙarin ƙarfin jininsa. Lamarin da ya sa wancan zobe da yake kewayawa a daidai kewayen zuciyarsa ya ƙara haske ya kuma ƙara fitowa. Sai yanzu Ahmad ya fara fuskanta zoben ruwan zaiba ne, yana fitar da ƙyalli, amma kuma ƙyallin nasa ba shi da yawa. Wataƙila idan Ahmad ya fara ya ci gaba da ƙara ƙarfinsa, ƙyallin ya ci gaba da ƙaruwa. Wannan dabbobi guda 5 da Ahmad ya yi amfani da su, dukkaninsu sun kai iyaka a matakin wa'adin deba, domin sai da ya zaɓa sannan ya kai har. To amma gabaki ɗaya maganin da Ahmad ya samu guda 107. Yawanci ƙarin ƙarfin na farko-farko daga kaso 1 zuwa kaso 20 sun fi kowanne sauƙin samu. Saboda haka Ahmad ya yi tunanin kason da zai samu za su kai kaso 8 ko 9. To amma kaso 6 ma bai damu ba. Abin da ya damu shine maganukan da aka samar sun yi ƙaranci da yawa. Shin hakan yana nufin yana buƙatar ya kashe wa'adin deba aƙalla sama da 2,000 ko 3,000 kenan? Idan kuwa haka ne, to fa sai ya share wa'adin deban da suke cikin wannan daji kenan. Maimakon Ahmad ya damu, murmushi ne ya fara zuwa kan fuskarsa. Har ya fito daga cikin kogon nasa sai wani tunani ya zo masa. Yawanci bayan ya yanka damba, jininta gabaki ɗaya zubewa yake. Ragowar wanda zai rage a cikin jikinta wanda yake ci ba shi da yawa. Me zai hana tun da yanzu maganin ƙarin ƙarfin jini yake nema ya dinga tace wannan jini yana soya shi yana cinyewa. Daidai wannan lokaci sai ya ji zuciyarsa tana tashi. To amma tashin zuciya ba zai hana shi neman izza ba. A take ya danne tunanin a cikin ransa. A an ce hanta ma jini ce, an ce saifa ma jini ce, kuma a haka yake cin su. To me zai hana idan ya soya jinin ba zai rufe ido ya haɗiye shi ba? Idan dai sistem ɗin zai taimaka, a ya kamata a ce idan ya haɗiye jinin ya ba shi maganin da ya fi na da yawa. Da wannan tunani Ahmad ya ƙara kamo aljanun dabbobi guda 40. Lokacin da ya dawo tuni rana ta ɗaga, ba kuma aljanun dabbobin ba ne kaɗai abin da zai baka mamaki, a'a gabaki ɗayansu da ransu ya kamo su. Daga inda ya bige aljanar dabba ta suma, ba ma ya so ko jini ɗiso ɗaya zuba daga jikinta, sai ya jefa ta cikin jakar tsafinsa. A haka sai da ya kama 40, yana dawa ya zaro wani aljanin dila ya danne shi ya yanka.
Tuni da ƙatoton kofinsa ya tara ya ɗebi gabaki ɗaya jinin da yake zubowa. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya tashi wuta ya kuma fara ƙoƙarin soya wannan jini. Sai dai kuma a lokacin ne ya ankara cewa soya jinin fa ba abu ba ne ba da zai yiwu. Yana sa wa jinin wuta, jinin yana sirarewa yana bin iska. Maimakon ya daskare gabaki ɗaya ƙonewa yake. Abin da kaɗai zai iya taimakonsa jinin ya daskare shine idan ya ajiye jinin tsawon lokaci ba tare da ya taɓa shi ba. To amma kuma yin hakan babu abin da zai ƙara banda ya ƙara wa jinin ƙarni da kuma rashin daɗin sha. Ahmad bai ɗauki lokaci ba ya cije haƙora. Ya rufe hancinsa ya kuma buɗe baki ya afe jinin gabaki ɗaya. Ba jimawa da jinin ya gama shiga cikinsa, sistem ɗin ya sanar da shi ya samu sinadari. Sinadarin kuma guda ɗaya ne kacal. Ahmad bai iya buɗe baki ya ba wa sistem ɗin amsa ba sai a zuci. Nan sistem ɗin ya shiga aiki. Sai dai saɓanin yadda Ahmad ya tunani, sistem ɗin bai ƙara yawan maganin da yake samarwa ba. Maganin da ya samar daga wannan jini da ya sha gabaki ɗaya magani guda 70 ne. To amma kuma duk da haka Ahmad a cikin farin ciki yake. Idan aka ce sai ya cinye gabaki ɗaya aljanar dabba, na farko zai ɗauki lokaci, sannan kuma sistem ɗin kafin ma ya gama bambanta sinadaran da yake buƙata ya samar da maganinnikan daban-daban, shi ma wani ɓata lokaci ne. Amma a yanzu sinadari ɗaya ne kuma magani ɗaya ake samarwa. Saboda haka cikin ƙasa da minti 20 sistem ɗin ya gama samar da maganinnikan da ake buƙata. Kafin ka ce mai wani, Ahmad ya fito da ragowar aljanun dabbobin ya danne su ya yanka. Ya tara jini kusan rabin drum. Kawai rufe ido ya ɗaga drum ɗin gabaki ɗaya afa shi a bakinsa. An ɗauki sama da awa guda jinin yana kwaranya ta maƙogwaronsa yana shiga cikinsa. Amma kafin ma ya samu lokaci ya zauna a cikin cikin nasa, sistem ɗin ya zuƙe shi ya samar da sinadarai. Nan da nan maganinnika jajaye masu laushi kama da taɓo suka fara taruwa a cikin jakar tsafinsa. Kafin rana ta faɗi, Ahmad ya gama shiri. Ya tanƙwashe ƙafa ya fara afa waɗannan maganinnika. Har yanzu dai wannan ƙafar da take kumburin ita ce, sai da ta kumbura sau 5 tana sacewa tukun sannan ta daina. Ƙafarsa ta hagu ita ma ta koma kumbura. Ita ma ta dinga yin irin yadda ta farkon take yi har sai da ta gama tukun sannan kuma abin mamaki ƙugunsa ya ɗauka. Bayan ƙugun cikinsa ne na gaba. Ahmad ya yi tunanin abin zai tsaya haka, to amma abu na gaba kuma ƙirjinsa ne ya fara kumbura. Da za ka gan shi daga nesa sai ka rantse wata sabuwar aljanar dabba ce ta bayyana wadda ba a saba gani ba. Wani mutumin ne yake da ƙatoton ƙirji wanda gabaki ɗaya ya fi ragowar jikinsa girma. Ai ire-iren waɗannan kamanni a jikin aljanu kaɗai ake ganin su. Amma Ahmad bai damu ba, aƙalla dai babu wanda zai leƙo ya gan shi. Ko da ka leƙo ka gan shi, tunda ba hoto za ka ɗauka ka yaɗa a duniya ba, Ahmad ba zai damu ba. Bayan ƙirjinsa kamar yadda ya tunani sai wuyansa sai kai. Hannayensa guda biyu su ne na ƙarshe. Ahmad bai ma san adadin kwanakin da aka ɗauka ana abu ɗaya ba. Duk lokacin da wani ɓangaren zai kumbura, ragowar sashen jikinsa kuma ƙarmashewa za su yi su bushe su fara yamushewa. Ahmad ya jure tsinkewar ƙafarsa ma, saboda haka batun ma a ce wannan zai dakatar da shi bai taso ba. An ɗauki dogon lokaci kafin dai Ahmad ya buɗe ido ya ga cewa ƙarin ƙarfin da jininsa yake samu ya maƙale a kaso 20, kuma komai yawan maganin da zai sha wannan kaso ya ƙi ƙaruwa, daɗin daɗawa kuma jikinsa ma gabaki ɗaya daina kumbura. Idan ya haɗiyi maganin sai ka ga ma kamar ma bai haɗiya ba. Ba a jima ba Ahmad ya gano cewa ya tsinci kansa ne a irin wancan yanayi da ya tsinci kansa lokacin da ƙarfin ƙashinsa ya maƙale a kaso 39. Kamar sistem ɗin yana gaya masa ne akwai wani sharaɗi da bai cika ba.
Gano sharaɗin kuma bai fiye yi wa Ahmad wahala ba. Saboda haka dai Ahmad ya miƙe yana so ya gwada wannan sabon ƙarfi nasa da ya samu. Abu na farko da ya ja hankalinsa shine wancan zobe da ya zagaye zuciyarsa ya fito tartar, kusan ko idonsa a rufe yake yana ganin hasken zoben, kuma ya daina wannan kawowar da yake yana ɗaukewa. Ya kewaye zuciyar ya zagaye ta kamar wata kariya wadda ba za ta taɓa ɗaukewa ba. Ahmad yana ji cewa duk da yake kaso 20 ne kacal ya samu, to amma ƙarfinsa ya ƙaru sama da misali. Bakinsa a dartse, haƙoransa suna goga juna, ya miƙe ya kuma buɗe ƙofar wannan kogo ya fito domin ya gwada wannan sabon ƙarfi da ya samu. Mu haɗu a karatu na gaba